Ya kamata a yi cikakken rijista ta 'yan jam'iyya wanda za a ajiye shi dindindin. Lokacin da mutum ya bar jam'iyya za a iya deleting, wanda kuma ya shigo a kuma sakawa, kuma ko shi za a ringa updating ɗinsa. Wannan shine hikima, kuma wani abu zai taimaka ƙara ƙarfafa jam'iyya. An samu jinkiri saboda tunanin shigowar gwamna, amma dai saboda an san tsarin canja jam'iyya ko fita daga jam'iyya yana buƙatar shirye-shirye mai nauyi masu yawa. Kila mai girma gwamna bai gama shirye-shiryensa bane, don haka har yanzu bai yanke ba, amma muna sa ran nan da 'yan kwanaki kaɗan Allah ya sa da za mu zo bikin karɓarsa a jam'iyya kuma zo yanki katin jam'iyya. Na shigo wai Kwankwaso ya shigo, ba na can akwai wanda zai ce zai bada umarni ce a fita daga jam'iyyarsa. Ba na tan Kwankwaso ce Abba ya yi masa umarni, sai dai ya biyo shi su tare. Kuma ya yi maganganu mun sha gani a social media da irin wa'annan a jam'iyyar ma ya tsine mata, ya tsine abubuwa. Ba na tan Kwankwaso ya dawo, kuma ba na zaton zai yi Abba umarnin ya to. Wataƙila ya gaji da biyayya, ya gane biyayya ba ta da amfani irin wannan da ake, domin zai kai shi inda bai kamata ya je ba, domin jama'ar Kano ba Kwankwaso suka zaɓa ba, jama'ar Kano Abba suka zaɓa. Saboda haka wataƙila shi saka ake ganin lokaci yayi da ya kamata ya tsaya da kafarsa shi ma. Allah ne ya nuna mishi gaskiya, wataƙila ya gane cewa tafiyar da ake ba daidai bane, ko da ake saka shi ke ba daidai bane, don haka ya kamata a gyara. Ni a waje na gyara ne, ba turjiya bane wannan.
To wannan yana nufin ba kwa maraba da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
A mu jam'iyyar mu ai kowa ma talaka ma wanda bai da kowa muna maraba da shi. Shi ma Kwankwaso in ya gane ya to daidai ne to jam'iyyar kuma ita dace zo jam'iyyar, amma dai in ya zo jam'iyyar ya san ba a yin sarki biyu.